Da jan daga. Ba lalle ba ne ya faru a Mali saboda ba mu fiye irin mu'amala da ƙasar Mali ba, kuma suna cikin matsaloli sosai a yanzu, musamman yadda 'yan ƙungiyar masu ikirarin jihadi suka yi wa babban birnin su ƙawanya. Kusan arewacin Mali yanzu baya hannun gwamnati, saboda haka hankalin su yana kan wannan. Amma kuma ta fuskar diplomasiya dole Najeriya ta yi ƙoƙarin yi wa wato kanta gyaran fuska domin ta kyautata alaƙa, ba don komai ba saboda karuwa da juna da ake yi.
Haka ne. To ina fahimce ka kenan, wannan wato rawar da Najeriya ta taka a lokacin da wato sojojin suka karɓi mulki daga ita wannan makociyar ƙasa tamu ko kuma yar uwan mutum, da an ce Najeriya da Niger dan juma ne da dan juma, kamar yadda ga Filinge yake waƙa ya ce duk abin da ya taɓa ƙwaya ido zaka gani cewar hanci shi ma ruwa yake zubdawa, saboda kafa guda ɗaya ce. To amma duk da wannan aka manta da wannan alaƙa da yan uwantaka, ya zama na cewar watakila ba a sami kyakkyawar fahimta ba daga hukumomi na can ƙasar ita Nijar da kuma su ma haka na nan Najeriya, ba a samu wato alaƙar diplomasiyya ta ɗan yi rauni. To yanzu kai a hangenka, a ganinka na mai sharhi akan al'amuran da suka shafi harkoki na diplomasiyya, shin kana ganin a ce misali yanzu ƙasashen nan biyu Allah ya jiwo da hankalinsu sun zama 'yan uwan juna, kuma ita Najeriya ƙasashen waɗannan su uku ɗin nan, ita Burkina Faso, ita Nijar da ita Mali, ya zama da cewar sun dawo sun bi uwa a gare su, wato Najeriya kenan, yadda ita ce uwa ma ba da mama a ƙasashen Afirka da ake da su, musamman ma mu ƙasashen Afirka na yamma. Kana ganin da akwai waɗansu 'yan dabaru da ita wannan ƙasa tamu da muke ganin kamar tana da ɗan rauni wajen harkokin diplomasiyya ta tsakaninta da waɗannan ƙasashe za a iya samun gyara, ko kuwa akwai sauran rina a kaba?
Akwai hanyoyi da yawa da za a iya samun gyara, amma yana da kyau mu fahimci cewa a Mali da Burkina Faso da Nijar yanzu kusan inda abin da ya shafi Najeriya ko kuma yammacin Afirka ne, da yawu ɗaya suke magana. Jirgin ma da ya sauka ɗin, aikin ji sanarwar ba daga Burkina Faso kaɗai ta fita ba, sanarwa ce ta haɗaka haɗin gwiwa. Miƙa saƙo suke yi wa yankin ƙasashen ECOWAS gaba ɗaya cewa su kansu a haɗe yake a yanzu, kuma daidai suke da su iya tunkarar duk abin da ya zo musu barazana a matsayinsu na ƙungiyoyin ƙasashen Sahel. To amma abin da zai iya haɗa su ƙasashen AES ɗin, kamar da suka kira kansu, Mali da Burkina da Niger da kuma su Najeriya, matsala guda ɗaya da take addabanmu ne gaba ɗaya, ita ce matsalar tsaro. Wannan matsala ta tsaro, idan kika duba, ta addabi jamhuriyar Nijar. A yammacin jamhuriyar Nijar akwai garuruwan da a jihar Tilaberi ba su ƙarƙashin ikon gwamnati har yanzu. Idan kika duba arewacin Burkina Faso, yanzu maganan da ake yi, waɗannan ƙungiyar JNIM ɗin babu ma, ba za ka iya shigewa da mota ba. Alƙalima da muka bibiya sun nuna da yawa daga cikin kayayyaki da ake siyowa a jamhuriyar Benin ake bi da su ta Burkina Faso a shiga da su Nijar. Yanzu tun daga watan Janairu har zuwa Disamba nan da ake, kaso 90 cikin 100 an daina biyo da su ta nan, dawowa suke su shigo da su ta Najeriya, su biya kuɗin duty su shigar da su Nijar. Saboda arewacin Burkina Faso wanda ta nan zaka shiga jamhuriyar Nijar akwai matsala ta tsaro.
Akwai matsaloli, ba matsala ba.
Yawa, matsaloli na tsaro. Sannan in kika dawo kan Mali, ita ce ta uku, abin ya fi zama ma mafi muni, domin Mali ya kai ya kawo a yanzu arewacin Mali gaba ɗaya babu alamar akwai gwamnati. Tun daga garuruwan da ya shafi Timbuktu, garin Gao, garin Kidal, abin da ya gangaro har Bamako, babu inda, har bakin Bamako inda suka zo suka tsaya, babu inda jami'in gwamnati ko soja ya isa ya shiga ko ya fita. So da haka waɗannan ƙasashen guda uku, matsalar da suke fama da ita, dole sai sun nemi abokanan taimakawa su irin su Najeriya da Ghana da Togo da Sierra Leone da Benin. Waɗannan ƙasashen haɗuwar da za su yi su yaƙi tsaro dole zai samar da haɗin kai a tsakankaninsu.
Domin shi waɗanda suke haifar da rashin tsaron nan, kullum rashin haɗin kan da ke faruwa tsakanin ƙasashen guda biyu, ƙasashe guda biyu ko uku, shine yake ba su dama, wato bangon ne ke tsagewa shi ƙadangare ya shiga.
Ya shiga.
Yawwa, so da idan waɗannan ya kasance ko da sun ce ɗin kamar yadda suka fice daga ECOWAS, amma akwai abin da ake kira alaƙa ta tsaro, musamman taimakekeniya a musayar bayanan sirri da kuma harka ta leƙen asiri da bibiyar waɗannan masu tada rigingimun, to za ki ga abu ya samu ɗan sassauci. Amma in suka kalli cewa isu isu ne abokanan gabar, ba waccan matsalar ba ce guda ɗaya wadda ita ce take damun kowanne daga cikinsu, ita ce abokiyar gabar, to kullum kuma suna nan akan inda suke. So da haka Najeriya ita da kanta ta bar tunanin cewa kowane approach ɗin da za ta yi wa ƙasashen irin waɗannan, musamman irin su Nijar da suke jikinmu, ta bar ɗaukan mataki a matsayin ta na jagora a ECOWAS ko kuma ECOWAS ɗin gaba ɗaya, ta san yadda za ta yi ta tabbata akwai kyakkyawar alaƙa ta tsaro. Na ji daɗi kamar bara ne na ga da abin ya ɗan fara yin ƙasa, sojojin Najeriya da na Nijar ɗin sun yi zama a Abuja, sun yi zama a Yamai, kuma yanzu haka akwai alaƙa ta tsaro ɗin tsakanin Nijar ɗin da Najeriya ta ci gaba tunda aka samu juyin mulki ɗin, ba ta lalace ba. To wannan ya zamanto an yi extending ɗinta zuwa kamar ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasa irin su Mali ɗin, domin wannan shi kaɗai ne kafin ma a zo kan kasuwanci, shi kaɗai zai iya samar da haɗin kai har kuma a zo ga kan ɗaukan matakin da za a dawo a diplomasiyanci.
Haka ne. To Allah ya ba mu dacewa ya haɗa kan ƙasashen namu baki ɗaya. Malam Abdullahi Sidi Ali, a matsayinka na matashi kuma mai bibiyar al'amuran yau da kullum a shafukan sada zumunta, kana ganin abubuwa da dama yadda suke faruwa a tsakanin waɗannan ƙasashe namu, har ya zo mana cewar an zo an sami rashin jin daɗi kamar yadda muka ji, da rashin fahimta, watakila saboda rashin kyakkyawar wato diplomasiya da kuma rashin gogewa wato daga ɓangaren mu a nan namu da kuma sauran ƙasashen guda biyu. Yaya kake ganin al'amura yadda suke kaiwa da komowa a wato shafukan sada zumunta, wanda kai fice kai suna a cikinsa akan wannan harka?
To, assalamu alaikum, mun ƙara yin sallama ta addinin Musulunci. Da farko dai idan muka kalli shi kansa ita fejikan sada zumunta, za mu ga cewar yanzu wata ko fejika ne waɗanda aka riga aka yi programming ɗinsa akan wani tsari kamar na farfaganda, wata ko ana rubuta abin da aka ga dama, ana sai da labari irin wanda ake so da irin wanda ake son a ji ko wanda ake son a kalla. In aka kalli wayannan ƙasashe, kamar yadda ambasada ya faɗa, ƙasashe ne wayanda suke da tsohuwar mu'amala. Don idan muka kalli tarihi, in za mu iya tunawa lokacin da Shonekan ya karɓi fawa, an taɓa yin wani abu da aka yi hijack 93 ko in ina iya tunawa, wanda aka taɓa samun wasu 'yan Najeriya da suka yi hijacking jirgi, suka saita jirgin zai sauka a Germany, babu mai yasa sai suka saita suka zai fada Diori Hamani Airport, Niger. Kuma a lokacin nan ko a wannan lokaci sai da aka samu aka ba su option ɗin cewar ba maganar diplomasiya, ba maganar yarjejeniya da su, ko ba maganar tsayawa a tattauna da su, suna durwa kama su zai. Amma duk da haka, ganin cewar irin yadda ake da tafiya a diplomasiyance, sai da aka sauya fuskar. Dan ina tunanin a lokacin Nijar sojoji ke mulki, ba zan iya tunawa ba dai, amma mu a nan Najeriya farar hula ne, baban gida miƙa Shonekan. Kuma sanadiyar wannan diplomasiya ita ce ta sa aka soka da jirgin ya soka a Diori Hamani Airport, suka danna suka zandayaru suka kaje suka karɓi wannan jirgi, kuma aka cika wa su waɗanda suka ƙwace jirgin muradinsa na cewar ba sa son a kasa Najeriya a hukunta su a Nijar, kuma Najeriya ta karɓa aka ci da mu'amala. So akwai irin abubuwa da dama ire-iren waɗannan waɗanda suka faffaru a ƙasashe daban-daban na duniya da ƙasashe da shi kansa a cikin Najeriya. Amma me mutanen da suke ƙoƙarin ya kamata a ce suna ɗan rubuce-rubuce akan wannan fejin sada zumunta ta fuskacin da su fahimtar da mutane yadda diplomasiyyar duniya take, babu su akan wannan wurare. Dan dalili na faɗa haka shine kuwa, in ke kalli influencers na social media, za ki ga cewa yawancinsu ababen da suke rubutawa abu ne wanda bai wuce mai ake cewa karatun kurege bane ko menene din kurege ba. Zance ne ake zuwa a je a ɗauko shi a tsara shi, babu reference, babu point, Babu komai, sai a zo a caɓa shi. Yanzu kin haka magana da na jirgi da jirgi na jirgin yaƙi wanda ya sauka a Burkina Faso. Ni ban ma taɓa sanin cewar jirgin ma ba jirgin jigila ba ne ba, saboda yadda muka gani a social media, jirgin soji na Najeriya an kama su, yadda ana zargin sun tafi da can asiri. So irin wayannan abubuwa ne wanda ya kamata a ce social media din da masu bibiyan da masu rubutun da masu yaɗawa ta wannan fuskacin, a ce ya kamata a ce sun tsefe abin, sun wa irin abin da kamar abin da Bahaushe ke cewa PS da Sarkin Fawa yake wa akuya. A fito da komai dalla dalla, a breaking abin down, a tsara shi yadda mutane su fahimta, su san ma me yake faruwa. Yanzu mu yadda muka gani, yadda kuma pejin ko kuma yadda shafin yaɗa zumunta ke ta yaɗawa, zargin ma da suke yi kawai jirgin leƙen asiri ne, ya je ya leƙa, wani abu ya faru, ya sauka gaggawa. Kuma in which mun san cewa sauko da jirgin ma aka yi, an riga an yi demanding for cewa saukarsa, an riga an ƙetara wasu, aka yi musu dole suke saukar dole. Ba magana wai a ce wani gwaye kuma gwaye ko kaza kaza. Kuma in ka duba cewa akwai a diplomatic procedures, akwai soft landing, akwai hard landing, akwai kuma irin landing din da kawai ya zo ne ba yadda za a in ana an yi ambush, kamar ambush ne. So in muka kalli abubuwan da yadda suke tafiya da yadda mu'amala take a pejin yaɗa zumunta, gaskiya ana buƙatar gyara, ana buƙatar kuma ƙara sanin gogayya da kuma su irin su ambassador wayanda suke da ilimin suke bibiya akan abun, ya kamata a ce su ƙara haskakawa irin masu rubuce-rubuce akan social media da kuma wasu wurare ma irin su rediyo, har rediyo mai jinin ma, ta fuskacin yadda za su ƙara yada labarin ya ringa fita a yadda ya dace, da kuma ba da ilimi ta fuskacin fikira da fuskacin fahimta, domin a san ma me yake faruwa a wannan ƙasashe gaba ɗaya da ake samu wannan rigingimu da abubuwa na diplomasiya.
To kafin mu koma ga ambassador, ka yi magana da ta ja hankali na cewar ya kamata a ce an samu masu amfani da shafukan sada zumunta ɗin nan masu fikira da yadda za su riƙa gudanar da ayyukansu. Kuma kai a matsayinka na wanda ka yi fice a wannan fanni, haka ke ma fito da waɗansu 'yan shawarwari cewar kawai ana amfani da ita ne wajen yada propaganda ko kuma me ake cewa sentiment, son zuciya na wato kawai na bias mind, kuma ya zama na cewar mutum dan a cewa ya yi kaurin suna ko yana trending ko wani abu, kawai zaka ga labari shaci baɗi kamar copy and paste ko ake yin haka. Wace shawara kake gani ya kamata kai a matsayinka na wanda kake da wannan zurfin ilimi ko fikira akan wannan fanni ya kamata ka bawa wato matasanmu, musamman tun daga ka matashi mai kwazo mai hazaka a wato shafukan sada zumunta, don ganin sun bi sun inganta wannan harka ta aiki?
Da farko dai ya kamata a ce duk wanda zai ɗauki rubutu, ya ɗauki alƙalamin su kuma ce ɗauki wayarsa ya yi typing, ya yi madana, ya danna da zai akan social media, san cewa na rubutun idan ya yi shi ya riga ya shi dimin da'iman, babu abin da zai iya goge shi. Rubutu a ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗan cewar rubutu da ake cewa da alƙalami, faɗa da alƙalami ya faɗa da mashi. Ya kamata a ce mutum ya san duk abin da zai rubuta is on record ko bayan shekara dubu nawa ne. Na biyu, ya kamata a ce mu ringa duba shi kansa, mu ringa duba dokoki da guidelines, dan duk wani abu da kika sani a duniya babu wani abu da aka sauke sa da za a ce baya da guidelines. Akwai guidelines da tsare-tsare da yadda ya kamata a ce mutum ya iya shirya abinsa, ya iya dora shi akan social media din shi kansa. Na uku, ya kamata a ce akwai su kansu hukumomi irin su NCC wanda su suke kula da abin da ya shafi harkar ita kanta media din da ita kanta satellite din. Ya kamata a ce su sa ido akan wasu ababa wanda ya kamata a ce an riga an sa idan nan, duk wani abu da ake ganin cewar zai iya kawo wani kikaka, ya kamata a ce su kawo da shi, domin su ke dora mutum akan satellite. Na biyar, ya kamata a ce su kansu matasan wayanda suke karatun, ba masu rubutun ba, su san me suke karantawa, sannan kuma su san ta inda za su iya kawo nasu gudunmuwar, domin wannan abu ne wanda abu ɗaya yake ba a kulle yake ba. Da ni da kai da kowa da kowa za mu iya ba da gudunmawa ta kowace hanya da ya dace idan muna ganin cewa akwai datacce hanyar da ya kamata a ce mun bi. So ina ganin cewar da wannan hanyoyi kaɗai, akwai wasu ababa da yawa, amma ina ganin da wayannan kaɗai ma idan aka dogara da su, ina ganin cewa za a iya samun canji da sauye-sauye ta fuskacin shi kansa ba fejikan yaɗa zumunta.
Hakan.
To kafin in dawo dai kan ambasada har yanzu, saboda muna nan da 'yan mintuna 2 haka za mu tafi hutu na rabin lokaci. A cikin waɗannan 'yan mintuna 2 da suka rage mana, nake son gani cewar kai akan wannan batu na wannan saukar wato jirgin Najeriya, tun da ka fito da butuli, kafin mu koma zan koma gare shi don ya mana cikakken bayanin yadda labarin ya kamata a ce ya kasance an tafi da shi. Yaya kake ganin cewar a waɗannan rubuce-rubuce da aka yi sun bambanta da ainihin kaɗan daga cikin irin maganganun da shi ambasada ya mana?
Ai sun bambanta 100%, saboda in za ki tuna abin da na faɗa miki ne, yadda muka gani da yadda aka ringa addressing, kamar ita ƙasar Burkina Faso ta ƙwace jirgin Najeriya, jirgin leƙen asiri. Jirgin ma cewa aka yi ma wai zagaye yake within airspace ɗin wannan ƙasar, yana ta jigila, yana ta waye, yana ta waye. Ita kuma ƙasar Burkina Faso kuma sai jirgin ya samu akasi, da ya samu akasi zai sauka ƙasar Burkina Faso, jirgin ya mata saukar dole. So kin ga kuma saɓanin kwata-kwata ma ba haka ba ne ba. Kamar yadda ya faɗa a cikin babu ma wani abu na ɗiba bayanan sirri ko guda ɗaya. Abu ne na jigila na kayan sojoji ma ake ɗiba an ta jirgin ma da Kano ya tashi, wato gonan inda muke nan kanan garin da muke a zaune, zai tafi Portugal. Amma mu yadda aka rinka nuna mana kamar jirgin ya fi shekara irin su 8 ma a can saman ƙasar, tsaron zamani na ta yana ta yawo kawai aka sauko da shi, kuma mai ya neman gutsire ya tsaya samu damar gutsire kai, jirgin ya lalace ya zo ƙasa, su suka riƙe shi. Ko haka ake ta yaɗa mana, haka muke ta gani. Abin da yake dai ina so dai ban dai sai da zan tsara zan faɗa ba, kawai dai a zancen ya sha bamban da yadda na ji shi a kusa da ya faɗa. Yawwa, to shine hakikanin gaskiya wanda hakan ne.
To alhamdulillah, ambasada, idan muka dawo daga wato hutu na rabin lokaci wanda za mu tafi nan da 'yan dakikoki kaɗan, zan so ka yi wa masu kallo da sauraro cikakken bayani dangane yadda wato har aka zo aka kama shi wannan jirgi, yadda lamarin ya kasance haka, don mutane su fahimci abin da ake cewar ita wannan social media ba wai muna condemning ɗinta ba ne, tana da alfanu. Duk abin da aka ce daman yana da advantage, yana da disadvantage. Na ban san ya zan fassara kalmar ba. Kar a to insha Allahu za mu dawo. Masu kallo da sauraro, ku biyo mu, za mu ci gaba da tattaunawa insha Allahu nan da 'yan dakikoki bayan mun dawo daga hutun rabin lokaci.
Mai talla shi ke da riba, wannan haka yake.
Ina 'yan kasuwa manya da ƙanana, ga dama ta samu.
Ku aika saƙonku nisan duniya, a ganku, a ji ku, a zuwa sai kayanku.
Duka a farashi daidai da aljihunku.
A Muhasa TV da rediyo an sauƙaƙa harkokin talla fiye da duk yadda kuke tunani.
Kai dai taho.
Garzayo.
Hanzarto ka ci albarkacin garaɓasar da aka samar ta saka talla.
A tashoshin Muhasa TV da rediyo. Muna nan a Muhasa House.
Gida mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi, Farm Center, Kano.
Ko kuma ku kira waɗannan lambobin 09041933734.
Ko kuma 08095222500. Ku dai ku riƙe taken mai talla shi ke da riba.
Aka ce wasannin gargajiya, kai tsaye me ake nufi da wasannin gargajiya?
Akwai wasanni da dama da ake da su, kama daga wasanni na motsa jiki da ake yi kamar wasanni na dandali, sannan akwai kuma wasannin kwaikwayo su ma da ake da shi na gargajiya, wanda shi ana kiransa da wasan gauta.
Shi menene aure ma?
Zama ne na tare tsakanin namiji da mace bisa yarjejeniyarsu da amincewarsu da ta iyaye.
Shirinmu na al'adunmu.
So a nemi likitocin fata, kar a tsaya ana magani a gida ko shafe-shafe a gida.
To masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na lafiya ta cikin shirin Ina Kwana.
To madalla, masu kallo da sauraro, ana tare da filin Ina Muka Dosa, wanda muke gabatar muku da shi kai tsaye daga nan ɗakin gabatar da shirye-shiryenmu na Muhasar Rediyo da Talabijin da Hausa Muke Magana. Kuma muna da tunasar da ku kan cewa dai kamar yadda Malam Awal ya ce, mai tallafa shi ke da riba. Ƙofofinmu a buɗe suke na karɓan wato saƙonninku daga ta kowane ɓangare insha Allahu. Kai hatta sanarwa ta ɗan ɗaurin aure ɗinnan da ake gani ko walima ta biki ko wani abu, wallahi Muhasar Rediyo a shirye take ta tashi ma'aikatanta da gogaggun kayan aikinsu da a tura su lungu da saƙo domin ganin sun je sun ɗauko an kuma tallata. To Allah ya sa mu dace. Mun dawo a cikin shirin namu na Ina Muka Dosa. Ambasada Ismail, kaji bayanan Abdullahi ya yi dangane da wancan batu, kuma inda har ya fito cewar a wato abubuwa gashi ya kamata inda za a ba inganta a ɗan gyaggyara al'amura. To wannan ɓangare na wato social media mun ajiye shi a gefe guda. Abin da nake so yanzu kai mana sharhi a kai shine cewar wai shin ma yaya gaskiyar batun lamari yake? Saboda a yadda abubuwan suke ta yawo ana nuna cewar kamar shi wannan wato Najeriya, tunda kai a matsayinka na kwararre akan harkokin diplomasiya zaka fi fayyace wa masu kallo da sauraro yadda gaskiyar lamari yake dangane da batun da ake ta cewa ka jirgin ya je leƙen asiri ne ko ya je yin wani abu ko ya kai gudunmawa wata ƙasa ce ko wani abu da makamancin haka, tunda kwana-kwanan nan aka yi dan samu wato dan rikita-rikita da ƙasar wato ita Benin da kuma wannan yunkuri da Najeriya ta kai mata ɗauki na wannan yunkuri na juyin mulki, da kuma kasancewar yadda Najeriya take watakila mu'amala da ƙasashen da ƙasar Faransa, su kuma waɗannan wato ƙasashe guda uku nan ba su ji da daɗi ba a ƙasar Faransa, kuma dangantaka har ma ta zo ta yi tsami kusan duk har aka yi uwar watsi suka kori mutane. Baka ganin wannan abin yana kamar da nasaba da irin wannan da har yasa aka yi wa Najeriya wannan wato kamun gwarmai?
To wato idan za ka yi ma su Burkina Faso adalci, za ka iya cewa sun ɗauki wannan mataki ne a bisa zargi da za su yi wa Najeriya, kuma suna da ƙwaƙƙwaran hujjar da za su iya zargin Najeriya ɗin.
Ƙwarai da gaske.
Ba wai ana cewa Najeriya abin da suka zarga ɗin haka ɗin ba ne. Domin tun da suka karɓe iko, ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka yi juyin mulki a cikin waɗannan ƙasashe, bayan kuma an yi juyin mulkin, ai akwai a turanci abin da ake kira growing anti-French sentiment, wato yankin gaba ɗaya duk inda Faransa take mulki, wato an zo wani lokaci da aka gaji da wato zaman da Faransa take a wannan yankin, ko da ba ita ke mulkin mallaka ɗin ba, amma zancen tsoma baki a cikin harkokin siyasa da tsaro.
da ita
Misali, idan kika duba matsalar da ta faru a Mali daga shigowar Faransa a shekara ta 2012, al'amuran daɗa rincaɓewa suka yi maimakon su gyaru.
Gaskiya.
Daga kawo sojoji suka kafa rundunar Operation Barkhane a yankin Sahel, kaza, Nijar, Mali, Burkina, har da su Chadi da a ciki, amma abin ya daɗa lalacewa. Kana kuma ga arziki da Faransa take ɗiba, sai da ta yi refinery guda ta zinariya a Mali, tana ɗiban uranium a jamhuriyar Nijar. Nijar ba ta da kamfani ko guda ɗaya tilo nata, amma Faransa tana da Areva, Somaïr, Sonichar, ga su nan kala-kala waɗanda suke ɗiban uranium.
Kala a can.
Saboda haka akwai wannan abin wanda aka gaji da ita, kuma ake zarginta da rashin samar da ci gaba ko kuma daƙile ci gaba. Saboda haka akan wannan da suka yi juyin mulkin kuma suka ga cewa wannan ɗin shine zai sa su samu goyon bayan 'yan ƙasarsu, tunda 'yan ƙasa ma duka an gaji da Faransa.
An gaji. Gaskiya ne, tunda ai wayan wani kiki ne.
To idan ka zo kai kana alaƙa da Faransa, ya za su yarda da kai?
Babu.
Ba zai yi ba.
A Najeriya, shugaban Najeriya babu wata ƙasa da ya kai wa ziyarar aiki, official ziyarar aiki, kamar Faransa.
Kamar France.
Sosai.
Sannan unofficial ziyara babu inda ya kai sama da Faransa.
A lokacin da suke ɓatawa da Faransa, lokacin Najeriya take kulla kyakkyawa, suke shiga ɗaki su kulla ƙofa su yi kuskus.
Mu'amala, alaƙa.
Ai shi Macron ɗin kamar ya zauna a Lagos ma.
To ka gani, To waɗannan abubuwan dole zai saka wa su shugabannin shakku akan abin da Najeriya take da alaƙa da Faransa.
Mutumin sa ne.
To kamar da Hajiya ta faɗa, abin nan ya zo faru a Benin, inda nan da nan aka ga dama an ga fuskokin Macron yana yawo a cikin Afirka domin ya daɗa kyautata alaƙa a mako guda kafin abin ya faru.
Sojoji.
Ya faru ƙwarai da gaske.
Kuma a cikin ƙasashen da ya tabbatar kyautata alaƙa shine Najeriya. So haka aka zo irin wancan juyin mulkin ya zo zai faru a Benin. Aka ga Najeriya ta ɗauki matakin soji nan da nan a ranar Lahadi, ta tura sojin sama. Dama kuma a Nijar barazana ta za ta tura soji, bai yiwu ba. So da haka a irin wannan, ko da jirgin Najeriya ɗin ya taho zai sauka gaggawa, ai za su zarge shi da cewa ga abin da ya zo yi, watakila Faransa ce ta haɗo baki kaza kaza da sauransu. Za su iya wannan in za ka yi musu adalci. Amma kamar yadda abin za ka kalle shi shine, Najeriya wace matsala gare ta tsakaninta da gwamnatin Burkina Faso ta tsaro har da Najeriya za ta je ta mata leƙen asiri?
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Sannan Najeriya me take da shi na leƙen asiri? Jiragen leƙen asiri drones ne a yanzu.
Ƙwarai kuwa.
Jirgi mai tuka kanshi.
Sosai da shi ake amfani mai tuƙa kansa.
Kana kallo fama ake yi da irin su Amurka su taimaka su ba mu shi mu leƙa asirin dazuzzukan da suka fi ƙarfinmu.
Gaskiya ne
Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Haka ne.
Sun ƙi. Alaƙa ake ta ƙoƙarin haɗa da sauran ƙasashe waɗanda sai dai su more mu, amma mu ba ma morarsu. Yanzu Najeriya tana da alaƙa da China, amma jiragen leƙen asirin nan birjik akwai su a China, amma har yanzu idan za a baka sai an yi ta maka kewaye-kewaye saboda biyan buƙatun ƙashin kai.
Da signing treaties.
Yawwa. Kwanan nan tun kusan shekara 4 Turkiya suka nuna bajintarsu, suna da drone wanda ake kiran shi Bayraktar 254 ne ko 250 Bayraktar ne. Wannan jirgin na mai tuka kansa ne, drone ne. A yanzu a cikin duniya yana ɗaya daga cikin drones ɗin da aka fi amfani da su wurin yaƙi da wannan irin ta'addancin na zamani.
Da ake fama da shi.
Turkiya ke amfani da shi. Amma menene ya hana Najeriya ta same shi duk da alaƙa da take da shi da Turkiya? Akwai siyasa. Domin lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da aka zo aka yi maganan za a yi acquiring wannan drones ɗin, sai da Turkiya ta kawo nata sharɗan, akwai mutane da take so 'yan Turkiya a Najeriya, sai Najeriya ta kama su ta miƙa saboda suna yunkurin kifar da gwamnatin shugaban Turkiya a wancan lokacin.
Lokaci haka yake.
Aka zo aka yi canje-canjen sunayen makarantunsu da waye da me da me da aka yi wannan.
Kwarai da gaske. Akwai na Nigerian Turkish,
Amma duk da haka ɗin ba a bada ɗin ba, ba a kai ga badawa ɗin ba. Amma kuma me da Turkiya tana da buƙata a cikin Libya, menene ya faru? Janar Khalifa Haftar shine shugaban 'yan tawaye na Libya.
Haftar, Ba da mai ba.
Shekararsa 2 a inda yake da man fetur a cikin Libya, amma drone kwada biyu Turkiya ta yi amfani da shi ta kore su. Saboda me? Yana da precision, wato yana yin aikin da ka sa shi a inda ka saka shi da sauransu. Saka Najeriya rashin kayan aikinta ya yi ƙarfin da dole sai ta nemi alaƙa da irin waɗannan ƙasashen.
Na manyan ƙasashe.
To ba ta da ma wanda za ta yi leƙen asiri da shi a Burkina Faso.
Haka ne.
Wani jirgin da ya tafi, kamar yadda kika faɗa, menene ya faru? Alaƙa Najeriya akwai abubuwan da na tsaro ba komai ba ne suke fitowa su gaya mana, tunda bai ma kamata su gaya mana.
Ba haka ne.
Idan sojoji za su tafi aikin horo ko koyon leƙen asiri ko sanin makaman aiki wata ƙasa, ba lalle ba ne sai an sanar. Sojojin nan sa kan hanyar su na tafiya matsala ta faru da jirgi suka yi saukar gaggawa. To ainihin abin da za ka kalla a nan shine, in leƙen asiri ne kamar yadda ake faɗa a social media, kamar yadda Abdullahi yake faɗin yadda ake faɗa a can, in leƙen asiri ne, jirgin na leƙen asiri ne? Ai jirgin Hercules ne. Jirgin Hercules kuma jirgi ne wanda yake dakon sojoji.
Da kayayyakinsu. Ba shi da ko makamin ma da zai harba. Ba fighter jet ba ne.
Jirgin jirgi ne.
Jirgi za gan shi aika kaura mai fankoki biyu.
Sosai.
Yawa, mai farfela. Kuma ana ɗaukan aikinsa ma kenan shi ɗauki jigilar sojoji da kayayyakinsu.
ya
Hatta sojojin ƙasa ma ana ɗaukan su a kai su a ajiye su kamar special forces da sauransu, ba ma na sama ba kaɗai. So amma kuma saboda tsami da take da shi da kuma wancan alakar, tunda bayanai sun nuna ai shugaban Benin shi ya nemi shugaban Najeriya da ya tura masa sojoji ya kai mai agaji a ranar Lahadin. Kuma bayan nan ya nemi ma a kawo sojin ƙasa, wadda Majalisar Dokokin Najeriya ta yadda a yi haka ɗin. Sannan kuma bayanai sun daɗa fitowa shugaban Faransa tabbas ya nemi agajin Najeriya ta tura sojojinta zuwa cikin Benin. To kaga hakan yana nuna ba sa son a samu juyin mulki a can, kuma haka yake ba sa so a samu. Su kuma 'yan AES ɗinnan suna ganin samun juyin mulki a Benin, ban ce wai suna da hannu ba a yunkurin, wa ya sani, amma samun juyin mulki ko gwamnatin soja a Benin ba ƙaramin taimaka musu zai yi ba, domin kin ga kenan sun samu hanya ɗaya tilo da suke da ita zuwa bakin teku. A yanzu ɗaya daga cikin abin da ke musu tarnaƙi shine rashin samun teku. Da Mali da Burkina da Niger ba wanda yake da bakin iyakar teku, amma har in sun samu Benin wanda ita ce a teku, to hanya ta buɗe wanda kuma za su iya ƙarfin da sai dai su zo su yi ja in ja, domin a yanzu tunda sun ɓata da Faransa, sun ɓata da ECOWAS, to fa ma suna da alaƙa da Rasha, kuma suna da alaƙa da China. Kamar yanzu kamfanin security na Wagner yana aiki a Mali, yana aiki a Burkina, kuma ya fara aiki a Nijar.
To, alhamdulillah, ambasada, ka kwararo bayani mai matuƙar amfani da kuma ilmantarwa, kuma ga lokaci yayi da za mu fara ɗaukan waya daga masu kallo da sauraron mu. Wato lokacin yayi mana ba zata, dan da na so mu tabo wato dan bayani akan yadda Najeriya ta sanya hannu da ƙasar Saudi Arabia akan yarjejeniya ta bunƙasa tattalin arziki da al'amuran tsaro. To amma kuma lokacin ba zai ba, saboda gashi na har layi ya fara harba. Amma insha Allahu za mu sake gayyato ka ko da Juma'a ko kuma zuwa rana ta Litinin insha Allahu a cikin wannan ranakun kana da lokaci domin mu tattauna, saboda abu ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, abin da ya shafi tsaro wanda shi muke so dama a samu a inganta a Najeriya. Bari mu fara da ɗaukan waya. Salamu alaikum.
Salamu alaikum, Hausa Rediyo da Hausa muke magana. Ina muku fatan alkhairi gaba ɗaya daukacin ma'aikatan Hausa Rediyo da manyan baki, ne musu ku barka da zuwa.
To alhamdulillah Malam Almiskin, muna godiya ƙwarai da gaske, sai dai da fatan
Kina tare da Muhammad Almiskin, an ce biki na farar kaza wai bar bela ba gayya ce ba.
Kwarai da gaske, sai dai a ganta kawai tsundum a ciki ko. To da Allah.
Kuma da ma kin naɗa mun suna komai da ruwanka.
To ai sunan kuma yayi maka daidai ko bai dace da kai ba?
Ya dace da ni gaskiya, abin da ambassador ya faɗa duka da kashi 95 duka gaskiya ne.
Haka ne, to a ƙarisa masa mana ya zama 99.
A da ya bashi haka.
To mun bashi.
Yawa, ka kin akwai mutane abin da basu gane ba, ma zancen wannan masu rubuce-rubucen nan na kanzan kurege duka ba gaskiya ba ne. Su ma kansu Burkina Faso da suka yi wannan maganar, kawai mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. An zo kan gaba ne, Najeriya ta je ta kai wa Talon shugaban kasan Benin taimako, shi ne yasa suka yi haka. Saboda jirgin sama in ya tayi sama, Hajiya Gambo, kina ji ko?
Ina jin ka, Almiskin.
To ya shiga wani hukunci ne wanda ba ruwan shi da wata ƙasa, hukunci ne na duk duniya da aka yi shi. Idan ka babu maganan wayan zancen ya je leƙen asirin ƙasa, babu wannan labarin. Idan jirgin sama ya riga ya tafi sama, Hajiya Gambo, kina ji ko? To kowace ƙasa ba ta isa in ya samu matsala ta ki sauke shi ba, doka ne kuma za a hukunta ta ƙasar.
Gaskiyar lamari kenan.
Kin gane ko? To akwai, kin ga da irin wannan dalilan da nake gani shine yasa na rubuta muku wannan littafin mai cewa ina tausayin furaren damu. Saboda an mun tambayoyi, kin ga dai na farko ni na sha shiga jirgin yaƙi, na sha shiga jirgin da yake kai taimako Sudan ta Kudu.
Ta shi sa na ce maka komai da ruwanka. Ta ne shi sa na sa maka komai da ruwanka.
Kin gane Ko wato kina ji ko, tun daga wannan lokacin na ga muna tafiya sararin samaniya, aka jawo mana zoomin na kyamara. Na ga dabbobi a ƙasa ga su nan, duk jirgin da kika sani zai harbi mutum a ƙasa. Wallahi in kika ji an samu kuskure, dama da sani aka yi.
Haka ne.
Saboda kamar misali yanzu, kamar mutum ne a ƙasa da bindiga zai harbi mutum, ba yana ganin sa ba? To in kana sararin samaniya, kana cikin jirgin sama, mutum din da kake kallo ya fi mutum na ƙasa da yake kallo. Saboda haka kin gani dole ne duk lokacin da jirgi da ke gani mara matuki, jirgin yaki ne, duk abin da zai harba ya san me zai harba.
Haka ne.
In kika ji an yi kuskure, to dama an yi abu ne da biyu. Kin san me yasa na rubuta wannan littafin? Ina tausaya furaren nan damu, ai shi ma wannan din ya yi mun tambayoyi da yawa.
To malam
Kuma waɗannan mutanen da ke gani, 'ya'yan Hausa da Fulani, yanda suka san sarrafa jirgi da ma kera bindigu na Sudan, ina jin duk duniya ba irin su inda a ƙasashen Afirka ne.
To muna godiya, Malam Almiskin, saboda jama'a akan layi.
Saboda ya riga ya shiga wani waje ya duba ya gani, in jirgin sama zai tashi a Kano sau 99 ba 'ya'yan Hausa ne da Fulani a ciki ba, a nan zan tsaya. Su kuma mai sauraro da masu da masana masu sauraron mu sa karasa lissafin.
Insha Allah su zama masu fashin baki.
Jirgin nan, kina ji ko, kawai ta yi ne abin nema ne ya samu duk inda ka tafi ko Yau ya tafi na tafiya, in dai control tower ɗinsa kusa da Isra'ila take, to a nan zai sauka, za su sauke shi.
Matar falke ta haifi ɓarawo. To muna godiya, Malam Almiskin.
In ka kuskura, ko jirgin kasa ne zai sauka, za ka dakatar da shi. Wannan jirgin ma da baka sani ba, kuma kana shiga cikin kasa dama shi zai haɗa ka da control din wancan ƙasar.
To
dole ne ku sauke jirgin da yake taimakon gaggawa. Tashi lafiya, mai magana Muhammad Almiskin.
To madalla, Malam Almiskin, muna ƙoƙari. Ina gani dai watakila daga yau ka riƙa bari kai ne na ƙarshen bugowa layin waya, saboda jama'a masu kallo da saurare da yawa suna son su ba da gudunmuwa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Ya barka ka dai, da wa muke tare?
Ibrahim mai ƙarfe da Kurna.
Ina mafita?
Eh, gaskiya ne, na mafita.
Insha Allah. To kuma filin nan mu muka ce ina muka dosa, ku kuma Kurna ina mafita?
Eh, da ne ai mu ma yanzu duk mutanen kin san da abu na ci gaba, wannan ya tarwatse na wannan ya tarwatse.
Haka ne, to muna sauraron ka insha Allah.
Yawwa, to yawwa, wannan abubuwa da suke ta faruwa na a can a can. Gaskiya ya kamata ni musamman dan arewa da ya san me yake. Saboda duk wayannan mutanen da ake ƙoƙarin ko sun Nijar ko su waye, yan uwanmu ne. Kuma duk wani abu da za a shigo da shi ta ɓangaren su ko wani waye, ci gaba yake kawo mana nan arewa.
Insha Allah.
Yanzu aka ƙoƙari aka daƙile shi, zai mana abin nan. Tunda kika yanzu ni abin da ma ban mamaki, an ce jirgin da ya tashi kawai wannan ba ma zauna a majalisa ba, aka yi abin nan kawai aka ja ka abin nan irin wannan abubuwan. To kamar yadda muke zama kara zuba, kuma ba za su yadda ba su zauna wannan kara zuba.
Haka yake, haka sa ambassador ya yi murmushi.
Yi mana to kin ga ya taba an nuna za a yi Nijar waye waye, aka nuna ba abin nan ba. To gaskiya wannan abin ya kamata yan majalisar mai idan suna ji su taka mai birki, saboda ba mu san abin da za a je a dogo mana ba kar gaba muna zaman lafiya da mutane, mun yi auratayya da waye, abin kuma a bata mana abin nan.
Wato kilu ta jawo bau kenan ko?
Arewa ce. Arewa ce ake tage, saboda duk abin da ya shafi ɓangaren kudu ko wani waye, ba wai ko kabilanci ba ko wani abu, ba a taɓo su ko wani abu. Idan yan arewa ma za su tashi tsaye.
To muna godiya.
Yan kowa za su tashi tsaye ba, to gaskiya in aka baka abin nan aka gama, akwai lokacin da dama za ta zo ta fita daga hannun mutum kuma ya zo yana cewa da ya sani da abin nan. Kamar
Allah ya raba mu da aikin da na sani. To muna godiya.
Na gode, a tashi lafiya.
To madalla, Allah ya raba mu kuma da aikin da na sani. Alhamdulillah ala kulli halin, wato wannan shine alama take nuna cewa masu kallo da sauraro suna bibiyar mu kuma suna wato jin daɗin irin abubuwan da muke gabatarwa, saboda na wayar da kai ne ga al'umma. Lambar wayar tamu dai an santa dai, 09122230000. Filin Ina Muka Dosa. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Muna sauraron ki, mun ansa sallama.
Bana jin wajiya, sannun ku da aiki.
Yawa, sannu ka dai.
Masha Allah, maman Fadima ce daga nan Gwammaja.
To muna gaishe ki, maman Fadima.
To da farko dai muna ta jin batutuwan ku, abin da kuke yi Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Game da maganar tsaro. Wanda wannan jirgi namu na 'yan Najeriya, to mu dai fata Ubangiji Allah ya kiyaye. Shine nake cewa to yanzu wai kamar mu da ake cewa za a kawo wannan shugaban ƙasar Amerika yake cewa zai kawo mana hawan wanda annan dai Allah ya ba zai ba shi sa'a ba har abada, har ƙarshen rayuwarsu. Ta ce to da wani ai tare da zara da yarjejeniya a kawo mana irin jiragen nan.
Waɗanda suke tuba kansu. Saboda su lalle cikin dazuzzukan nan baki ɗaya inda ake wani ta'addanci, inda a yi a gane in suka je su da kansu da za su gane dan ta'addan inda suke daban, kuma za a gane waɗanda aka kama aka ajiye daban. To tunda idan aka tashi ai an san abin, kuma ai ce ga abin da yake so shi cikin ikon Allah mu kun ga inda za a ci yan arewa za su tashi tsaye akan kin ga da abu zai zo cikin sauƙi.
Haka yake. To madalla, muna godiya.
Hello?
Ita ne muna godiya don a ba wasu dama su ma su faɗi albarkacin bakin su.
Tashi lafiya.
To madalla, mun gode ƙwarai da gaske da gudunmawa da aka bayar ko ake kan ma bayarwa. Allah ya saka da alkhairi. Ga lambuwa ta gaba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To ina ganin akwai tangarɗa da Allah in ya so sai a sake kira mu a sake bibiya, tunda wannan layin ya ƙi mun gani yana ta harbawa kuma, amma magana tana wato daƙilewa wataƙila saboda matsala ta network. Ko ga wani kiran ya shigo. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mata rediyo.
Da Hausa muke magana.
Sai kuna magana da Muhammadu Mustapha daga Ɗazu.
Na mai babban suna, muna godiya.
Wannan manyan baƙi, barka da zuwa.
To madalla, mun gode ƙwarai da gaske.
Ba mun yi shiri gaskiya, shiri ya nishaɗantar da mu, sai da Ubangiji Allah ƙara basira.
To amin ya rabbi.
Allah ya taimaka duniya da lahira.
Amin dan arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba nishaɗantarwa ba, shiri ya ilmantar, tunda ilimi ne, kaɗe kaɗe shine abin nishaɗi ko. To alhamdulillah, wannan na ilmantarwa ne da wayar da kai. Masu kallo da saurare, kun ga yadda shirin ya kasance a wannan yammaci. A madadin mamallakin waɗannan tashoshi masu tarin albarka, Muhasa Rediyo, Malam Muhammad Baban Daidai, da ita jagorar gidan Hajiya Aishatu Sule, da mataimakiya Hajiya Halima Djimrao, sai manyan baƙi da muka samu halartar su, muna miƙa godiya ƙwarai da gaske a madadin wannan hukuma tamu, a malam wato Ambasada Ismail Ahmad da kuma Malam Abdullahi Sidi Ali, muna godiya. A madadin daraktan da ya bada umarni a ɓangaren talabijin, wato Malam Zahid, tare da abokin aikin shi Malam Mubarak Bichi First, sai kuma Baba Hamisu Magashi daga nan ɗakin shirye-shiryenmu, da sai kuma abokiyar aiki da ko abokan aiki, injiniyoyi da su ne daga ɓangaren rediyo, Malama Fatima Muhammad Adam, da dukkanin ma'aikatan wannan gida mai tarin albarka. Ni Gamba Ahmad Mustapha nake ta ma sake saduwa da ku wani lokacin Allah ya kai ma. Huta lafiya.